Yanda shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake, shi kam duk abin da zaka yi masa ba laifi bane tsakaninka da shi. In kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata, lamarin Allah aka taba. In ko mutum ya gane Allah ko kaman hadisin Jabir ɗin can ko na mutumin da ya zo a ya yi abin da ya nasu al'adab, amma tun da dai ya ce a'tina min malillahi allazi ataka, ko ya faɗi wata magana ƙari akan wannan, amma menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake a'tuhu a'tuhu, ko kana nabi sallallahu alaihi wasallam kuntu amshi hadwan nabi sallallahu alaihi wasallam kama qala wa alaihi burdun ghalidhun najraniyul hashiya falahiqahu a'rabiyun وجذبه جذبة شديدة وقال أعطنا من مال الله الذي آتاك, zuwa ƙarshen hadisin. Amma tun da dai ya gane malullahi ne, a'tina min malillahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bashi, ku bashi. Ko haka wancan bataccen da ya tashi yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na rabo, ya faɗi wata magana, saboda kawai ya ce ya ambaci Allah a ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce a bar shi ya kashe shi, ya ce a kar ya fara. Duk da ya faɗa inna min dhi'i hadha qauman taqiruna salatakum ila salatihim zuwa ƙarshe. Amma menene? Saboda ya ce inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullahi, to ya san wajhullahi, to a bar shi, sallallahu alaihi wa sallam. To shi dama haka Allah yake, duk wanda ya ba da lamarinsa don kare lamarin Allah, ya zama shi ya rasar da zatinsa, ya rasar da huwiyansa, ya rasar da inniyarsa saboda Allah subhanahu wataala, to sai Allah ya koma kishinsa, sai Allah ya koma kishin wannan. Shi yasa za ga Allah yana kishin waliyansa ko man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, hadisin sahihul Bukhari. Dan mene? Domin abin da ake nufi da waliyi shine wanda ya baiwa Allah lokacinsa gaba ɗaya, lamarinsa gaba ɗaya na Allah ne, shine waliyi. Shi ba da wani lamari nasa na kanshi, nasa na kansa, komai nashi na Allah ne. Rayuwarsa, qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ba da wani lamari nasa, ina ya fito lamarin Allah, ina za shi lamarin Allah, me yake yi lamarin Allah. Irin wannan mutumin to idan aka taɓa shi, to ai shi ba da lokacin kare kai, don dama shi ya riga ya baiwa Allah kansa gaba ɗaya. To sai Allah ya tawallin kare shi, shine man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Sai Allah ya ce to da shi za a yi fito na fito idan aka cutar da irin wannan. Allah ya kare. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya cutar da lamarin manzon Allah, yayi isu'ul adabi, yayi barna, yayi rashin ladabi, yayi isa'a ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan kamar yadda nace Allah yana rufe, yana khatm a zuciyansu. To daga cikin abin da Allah subhanahu wataala yake yi, sai ya bar shi ya ta aiki a zahiri yana ganin daidai yake yi, amma Allah subhanahu wataala ya riga ya ɓata ayyukansa. Allah ya ɓata ayyukansa, gashi a zahiri yana ganin kamar yana, don in ka ga mutum yana tuba yana neman gafara, to ya san yana kuskure ne. Amma in Allah ya hana shi ya san yana kuskure, to bai ma so shi da ya tuba bane ya nemi gafara. Shine an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sai ayyukan ku su lalace ba ku san sun lalace ba, balle ma ku je kuna neman gafara. Allah sai ya ɓata aikin. Kaga wannan duk inda ka ji Allah ya ce zai ɓata aiki, wanda ya ɓata wa aikin bai sani ba, to dan an taɓa lamarin manzan Allah ne. An tahbata la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ana magana a cikin lamarin manzan Allah ne. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Sallallahu alaihi wa sallam. Faman asabahu shay'un min rahmatihi, kamar yadda yace rahmatul hidaya, fa huwa naji fi darain min kulli makruhin wal wasilu fihima ila kulli mahbubin. Shine wanda yake tsira a cikin gidaje guda biyu, watan a duniya da lahira, daga dukkan abin da ake ki, Kuma yake isa a cikin duniya da lahira zuwa ga dukkan abin da ake so. Ala tara anna Allah ta'ala yaqul wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin? Shin baka ga Allah subhanahu ta'ala yana faɗa masa ba mu aiko ka sai jin kai ga dukkan talikai ba? Fa kanat hayatuhu rahmatan wa mamatuhu rahmatan, kama qala hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum. Sai rayuwansa sallallahu alaihi wa sallam ta kasance rahma, kuma wafatinsa, komawansa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ta kasance rahma, kamar yadda ya faɗa, rayuwata alkhairi ne gare ku, kuma rasuwa na alkhairi ne gare ku. Wannan hadisin a wasu malamai sun inganta shi, amma wasu da dama sun raunana shi. Akwai wasu lafuzan sama ko wasu riwayoyin sama wanda mawdu'ai ne, ko da yake mafi yawan hadisai za a iya samun riwayoyin sa mawdu'ai, komin ingancin su, ba wani mamaki cikin wannan. To dai wasu suna ganin mai rauni ne, amma akwai wanda suka tafi akan ingancin sa. Ina ganin kaman al-Imam Suyuti ya inganta shi a cikin, an kawo wannan a cikin Manahilus Safa, sannan da dama dai daga cikin a'imma. Amma Nasiruddin Al-Albani ya tafi a cikin rauninsa. To amma irin wannan hadisan ba sa cikin hadisan da ake damuwa da sun inganta ko ba su inganta ba, saboda ba hadisai ne da suke magana a cikin hukunce-hukunce ba. A za a yi isti'inasi da su, saboda abu ne wanda yake magana a cikin saɓanin wata abin da ba hukunci ba. A wato rayuwata alkhairi ne gare ku, kuma rasuwa na alkhairi ne gare ku, saboda za a riƙa bijirar min da ayyukan ku, kamar yadda yake a cikin ragon hadisin, abin da na gani mai kyau in gode wa Allah, in gode maku Allah, abin da na gani mara kyau in nema muku gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma daga cikin kuma alkhairin har yanzu, a bayyanan waɗannan wanda ya kira su ikhwani, ko waɗannan wanda za su yi imani da shi ba su gan shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka ba lada na musamman saboda haka ɗin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka akwai alkhairai da yawa a ƙarƙashin haka ɗin shi ma. Kama kala alaihi salatu wassalam, idza arada Allahu rahmatan bi ummatin qabada nabiyaha qablaha faja'alahu laha faratan wa salafa. Wannan hadisin Muslim ne ina zato. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so jin kai da al'umma, sai ya ɗauki annabinta kafin ita, watan sai ya sa rayuwar annabinta, watan ana nufin al'umma wanda suke rayuwa tare da shi, kaman sahabbansa kenan, sai ya sa manzanta ya zama yana, manzansu ya zama yana gaba-gaba cikin komawa zuwa ga Allah, sai ya zama musu magabaci a lahira, kuma wato ya zama yana gabansu, sallallahu alaihi wasallam, wato ya rigaye su kuma magabacinsu yana gabansu, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Samarqandi rahmatan lil alamin, ya ce abin da ake nufi da rahmatan lil alamin yani lil jinni wal insi, watan ya takaita al alamin a cikin alam din aljannu da mutane, bai ga ta yanda bai fahimci yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zama rahma ga alam din saura ba, kamar dabbobi. To amma ni da kai duk mun san cewa manzo Allah alam ne ga rahma ne ga alam din dabbobi, rahma ne ga alam din mala'iku, rahma ne ga dukkan sauran awalin ma, ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun ga yadda tsuntsuwa ma take kawo mashi ƙara, ko sallallahu alaihi wasallam yana man faja'a hadhihi bi waladiha ruddu laha waldaha wuldaha, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qila li jami'il khalqi, ya ce a'a, wasu malamai suka ce a ina falil jinni wal insi, ga dukkan halitta. Lil mu'mini rahmatan bil hidayah, ga mu'mini manzan Allah sallallahu alaihi wasallama rahma ne na shari'a. Wa rahmatan lil munafiqi bil amani min al qatl, ga munafiki kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ta yanda zai zama mashi aminci daga a kashe shi, daga tonan asirinsa, daga fallasansa. Rahmatan lil kafiri bi ta'khiril azabi, sannan rahama ne ga kafiri da zai zama dalilinsa za a jinkirta masa azaba, za a jinkirta azabansa. So jinkirtawan koda ta lahaza ɗaya ne, shi ma rahma ne. Sannan kuma dalilinsa sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗauke azabtar da mutane da ayyukansu, saukar da irin abubuwan da aka riƙa saukarwa al'ummun da suka gabata, ko yanzu za a sauka, za a gan shi fi itarin dayyik jiddan, a yanayi wanda yake ba zai zama cuta ga dukkan halitta ba. Allah ya ɗauke a ƙarar da duniya gaba ɗaya, ko a ƙarar da al'umma, ko a kifar da ita gaba ɗaya saboda laifin wasu ɗaiɗaikunsu, saboda a dalilin abin da wasunsu daga cikin suke aikatawa. Allah duk ya amintar da al'umma daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya amintar da halitta daga waɗannan, sai dai ya ɗan shafi wasu, kuma Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi a babin jarabawa. قال ابن عباس رضي الله عنهما: هو رحمة للمؤمنين والكافرين إذ أوفوا مما أصاب غيرهم من الأمم المكذبة. To ga nan Ibn Abbas, za mu haƙura haka nan, ina ganin za mu takaita mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce shi rahma ne ga mu'minai da kafirai, saboda a dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗauke musu abin da ya riƙa samun al'ummun da suka gabata wanda suke karyatawa na nau'o'in azaba da Allah subhanahu ta'ala ya riƙa saukarwa ga waɗanda suka gabata.